Umarnin Uwa, littafi na ɗaya, wadda Halima Abdullahi ke mashi ta rubuta muku shi, wato Mrs. Sa'id. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci ya tabbata ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Ina kuma ƙara miƙa godiya ta ga dukkanin masoyana na kowace jiha a cikin ƙasarmu Najeriya baki ɗaya da ma sauran ƙasashen duniya. Da dai sauran ƙasashen duniya da sauransu, Allah ya ƙara mana ƙaunar junanmu, na gode. Wannan ɗan littafi na sadaukarwa, na sadaukar da shi ne ga marigayi Malam Bello Muhammad. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya kai haske kabarinsa, ya sa mutuwa ta zama hutu a gare shi. Mu kuma da muke kan hanya ta mutuwa, Allah ka sa mu yi tafiya mai kyau, Allah ka sa mu cika da imani. Zan yi amfani da wannan dama kuma wajen isar da saƙon gaisuwa da ta'aziyyarmu ga Dr. Shamuna Bello, iyalan gidan Malam Bello da duk wadda wannan mutuwa ta shafa. Muna muku gaisuwa irin ta ta'aziyya tare da fatan Allah ya ji kan mamata baki ɗaya. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Dukan godiya da yabo su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, maƙagin sammai da ƙasai, maƙagin halitta. Tsira da amincinsa kuma su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alayensa da kuma sahabbansa masu tsarki da dukkanin waɗanda suke bin tafarkinsa na gaskiya har zuwa ranar alkiyama. Amin summa amin. Haka zalika kuma wannan ɗan labari kyautarwa ne ga dukkanin masoyanmu masu sauraron littattafan da muke karantawa, wato littattafanmu. Allah ya saka da alkhairinsa ya kuma bar zumunci ta har abada, amin. Haka zalika kuma ba zan gushe ba ina mai yabawa ga dukkanin masu sauraron littattafai na waɗanda suke turo min da saƙonni na waya da kuma masu rubuto mini a rubuce, da dukkanin masoya maza da kuma mata. Sai dai na yi mana fatan alkhairi ta kowace siga, tare da fatan gamawa da duniya lafiya. To, littafin Umarnin Uwa kenan, littafi na ɗaya. Daga taskar Ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe, za ku saurari wannan daddaɗan labari na littafin Umarnin Uwa. Uwa, uwa, uwa. Ita shi kenan, bari mu je mu gani ya lamarin zai kasance. Ba sai na yi dogon bayani ba, kun san me ake nufi da uwa kuma kun san me ake nufi da umarni. To Allah ya sa mu ma iyayenmu su ba mu umarnin da za mu iya bi wadda bai kauce hanya ba. Farko dai, sannu a hankali motar take tahowa. Motar ta kasance ƙirar Honda ruwan toka-toka. Ta sauko daga kan babban titin ne yayin da ta gangara kan wani hanya ta ɗauki wani ƙaramin titi wadda ya shiga cikin wata katafaren unguwa, wadda unguwar ta kasance ta masu hannu da shuni ce. Tafiyar minti 1 motan ta yi, wadda ya bata dama ta iso bakin wani ƙerarre haɗaɗɗen gida flat mai kyau wanda aka yi shi ya haɗu. Tsararren gini ne na ɗaukar hankali, don kuwa ko a ƙasar Turai aka yi ginin nan to ya matuƙar haɗuwa. A daidai lokacin da motar nan ta iso, goshin motar ya shigo ya tunƙari ƙofar wata ƙatuwar gate na gidan. A daidai wannan lokacin mai gadin gidan ya taso da sauri domin buɗe ƙofar. Ya kasance wadda ke cikin motar dogo ne, siriri ba kuma siriri sosai ba. Haka zalika yana da faffaɗan fuska da fara'a a fuskar nan tasa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci cewa mutum ne mai kuzari da ƙoƙari da ƙarfi a aikinsa. Sannu da zuwa yallaɓai, sannu da zuwa yallaɓai, in ji Kabir mai gadi yana washe baki. Yauwa, sannu Malam Kabir. Dr. Mas'ud ya amsa masa gaisuwarsa daidai lokacin da ya saka motar a cikin gidan, fiskan sannan a sake da fara'a. Bayan ya wuce, Kabir ya mai da katuwar ƙofar gate ɗin ya rufe.
Dr. Masaud ya yi wa motar matsugunni a inda yake ajiye ta 'yar wadataccen harabar da ke ƙarƙashin farfajiyar gidan, sannan ya kashe injin motar kafin ya buɗe murfin motar ya fito. Yana sanye da wani irin coat da wandonta baƙaƙe ne, sai ka ce wani lauya. Ya saka wani ɗan ƙaramin takalmi mai kyakkyawan gilashin ido a fuskarsa. Bayan ya fito daga motar, ya saka hannun shi na dama ya ɗauko wata ƙaramar jaka wadda yawancin ma'aikatan gwamnati ne da sauran ma'aikatu da 'yan kasuwa sukan fita da ita wajen harkokinsu. A hankali ya mai da ƙofar murfin ya rufe, sannan ya nufi ƙofar da za ta kai shi cikin babban falon gidan cikin nutsuwa. A hankali ya mai da ƙofar ya rufe, sannan ya nufi ƙofar da za ta kai shi cikin babban falon gidansa cikin takunsa na nutsuwa. Asma'u kuwa tana zaune a bisa ɗaya daga cikin luntsuma-luntsuman kujerun alfarman da suke falon nan. Hannunta riƙe da wata doguwar takardar jarabawa, tana bin karatun a hankali. Ta yi ado na alfarma da ke tsire ne, kai zaka ce sabuwar amarya ce wacce bata fi sati 2 da zuwa gidan mijinta ba. Ta ɗago kanta a hankali ta kalli ƙofar da aka turo a yanzu tare da wani sallama. Dr. Mas'ud shi ne ya shigo da fara'arsa. Asma'u ta miƙe cikin farin ciki da murna da jin daɗi yayin da take bayyanar da wani ɗan autan murmushi mai ɗaukar hankali a fuskarta. Oyoyo, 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 my darling, barka da sauka. Ta sa hannu ta karɓi jakar da ke hannunsa, sannan ta saka ɗaya hannun ta sakalo shi a ɗayan nasa hannun yana sumbatar fuskar ta sau. Suka ƙariso wajen kujera suka tsaya. Ta cire hannunta yayin da ta ɗora dukkanin hannayen nan nata bisa kafaɗarsa. Zauna mai ɗaya, bari in je in ajiye maka jakar ka in dawo. Ta faɗi haka cikin tausasa murya. Kai tsaye ta nufi ɗakin baccinsu, jin kaɗan ta fito ta nufi ɗakin girki. Shi kuwa Dr. Masaud tuni ya barbaje bisa kujera, domin dama ya gama gajiya, so yake kawai dama ya iso gida ya huta. Asma'u ta fito daga ɗakin girki ne ɗauke da kwanukan abinci na alfarma da ta saba haɗawa masoyinta, abin ƙaunarta, mijinta Dr. Masaud. Bayan ta ajiye ne ta nufi firij da yake domin ɗauko masa ruwa da jus, wadda a cikinsa haɗaɗɗen jus ne mai sanyi, sannan ta haɗo da ruwan sha na Swan. Sannu da ƙoƙari Asma'u, Dokta ya ce da ita a daidai lokacin da ta kammala kawo masa duk abubuwa da abincinsa. Ta zauna ta shirya masa a nitse, tuntuni ƙamshi da daddaɗan abincin ya fara mamaye ilahirin falon ɗin. Ta kalle shi cike da murmushi, ka sha hanya, to ya aikin? Ta ce da shi a taƙaice. Shi ma ya ce da ita alhamdulillah, mun gode wa Allah. Dubi yadda ka je ka rame dan Allah, ka faɗa mai ɗaya, ya kamata ka dinga sassautawa kanka da yawan aiki da kake yin nan. Murmushi yayi a daidai lokacin da ta ƙara tsira masa ido, shi ma kallonta yake. Kin san na yi matuƙar damuwa ne da domin ina so na sauke aikin nan domin kewar da nake tare da ita naki. Na san dama kina nan kina zaman jirana, kina zuba idon ganin isowata. Asma'u ta ɗan yi murmushi, to ni dai yanzu ka ci abinci kada ya yi sanyi, na san dai kana ɗauke da yunwa. Duk ta ya ɗan muskuta kaɗan, horonki ne ai, ki riga kin saba mini da cin daddaɗan abinci irin wannan mai ɗanɗano da ɗauke hankali na akan duk wani abinci na waje. To in ba ruwa ko tufa ba, ai babu abin da zan iya ci a hanya in dai har na yi niyyar tahowa gidan, saboda na san zan iso na samu girki irin ta ban mamaki. Ta rausayar da kai tare da ya masa wani irin kallo, dan Allah ya isa irin wannan koɗi haka. Duk ta yi murmushi. Kammala cin abincinsa ke da wuya kenan, Hajiya Sakina wato mahaifiyarsa ta bugo masa waya tare da cewar tana son ganinsa bayan sallar isha'i a daren yau. Bayan ya gama amsa wayar, Hajiya ya dubi Asma'u, ya kamata ma mu tafi tare, daga nan kuma sai mu bi ta Ansar Store ki duba abin da za a buƙata. Kada ka damu, ka je kawai. Ba za ki je ba kenan? Ya dan ɓata fuska kaɗan. In Allah ya kai mu gobe sai mu fita. Ya girgiza kai. Asma'u, me yasa kike mini haka ne? Ya faɗi haka ne cikin sauyin fuska. Ta ɗan yi dariya kaɗan ta ce, haka ne doctor? Haba doctor, kai haƙuri mana, ya kamata ka dinga samun hutu isasshe. Yanzu idan ka ce tare za mu fita, wata wahala za ka sake ɗorawa kanka ta gajiya da yawa. Ya kamata a ce daga gidan Hajiya kai tsaye za ka dawo gida. Ina so ka dinga samun hutu mai kyau da nutsuwa.
Ya ɗan harare ta cikin wasa, "Ke dai baki da dama, na ji, Allah ya kai mu gobe rai da lafiya." Ta amsa da amin cikin fara'a. A nan da ya zauna suka sha hira har sai da lokacin magariba ta yi, sannan suka tashi domin yin sallar magariba tare. Ni ma ɗan Hamza a nan nake cewa muna nan fa a cikin littafin Umarnin Uwa, kuma farko kenan, labarin yanzu ya fara. Dan haka nake cewa a tashi a yi sallah, in muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya a ci gaba da littafin mu na Umarnin Uwa don jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Wannan kenan. A gefe guda kuwa, Hajiya Sakina ne zaune a bisa darduman da ta idar da sallar isha'i, hannunta riƙe da carbi tana ja a hankali. Dr. Masaud ne ya shigo sanye da manyan kaya a jikinsa, ya yi sallama a daidai lokacin da Fatima ƙanwarsa ta fito daga ɗakinta. "Oyoyo yaya Masaud, oyoyo yaya Masaud," Fatima ce ta faɗi haka bayan ta amsa sallamarsa. Ya isa bisa kujera ya zauna, hannunsa riƙe da baƙar leda, ɗaya hannun kuma da makullin motarsa. "Sannu da zuwa yaya, ina wuni?" Fatima ta durƙusa ta gaishe shi. "Lafiya lau Fati, ya makaranta?" Doctor ya amsa yana fara'a. "Alhamdulillah," in ji Fati. Doctor ya dafa kanta, "Yayi kyau, ki ci gaba da ƙoƙari, kin ji ko? Kin yi sallar ki kenan ke ma ko kuma?" "Eh, na yi sallah, yanzu ne na idar," in ji Fatima. Na sarki Fatima. Hajiya ta juyo da fara'ar ta zuwa inda Dr. Masaud ke zaune. "Sannu da zuwa Masaud, ka iso?" ta ce da shi. "Na iso mama." Ya sauko daga kan kujera a hankali ya durƙusa gabanta. "Ina wuni? Lafiya lau, ya aikin naka?" "Lafiya lau mama," ya amsa mata a taƙaice shi ma. "Ya ka samu gidan?" ta sake tambayarsa. "Lafiya lau, Asma'u ne ta ce a gaishe ki." "To, ina amsawa." Ta kira Fati. "To kawo wa yayan naki ruwa mana, domin abin da nake ƙoƙarin yi kenan dama mama." Bayan shuɗewar kamar minti 20 da zuwansa gidan, ya sha ruwa ya huta, yana zaune kan kafet ɗin falon ya jingina da kujerar gida na mutum uku. Yayin da Hajiya ke zaune a bisa kujera, ta dubi ɗan nan nata cike da son faɗa masa dalilin da yasa take kiransa. "Dama ba wani abu ne yasa nake son ganin ka ba, akan maganar iyalinka ne. Ka ga yau dai shekara 2.5 kenan da aurenka, amma ko ɓatan wata Asma'u bata taɓa yi ba, shi yasa na ga ya dace ka ƙara wani aure." Ta ɗan saurara tare da kallon shi tana gyara zama sosai, amma ta lura da yadda yanayin fuskansa ya canza lokaci guda. Jikin shi ya yi mugun sanyi babu ƙwari. "Aure kuma mama? Kina gani kamar hakan zai fi kenan?" Ta ɗan yi murmushi irin nasu na manya. "Masa'ud kenan. In ban da shirme irin naka, yaushe za ka zauna da mace guda ɗaya, kuma mace guda ɗayan ma juya wanda ba ta haihuwa? Sai dai kawai ta yi kashi, saboda Allah hakan ya yi. Allah ya hore maka dukiya Mas'ud. Ka san kuma mahaifinka ba shi da rai. Kaga kenan kana da buƙatar magaji, ni ma kuma ina da buƙatar ganin 'yan dagwai-dagwai, 'yan jikokina daga gare ka. Don Allah ka dubi magana na da kyau, don haka dole za ka ƙara aure Mas'ud." Dr. Mas'ud ya ɗan nisa sannan ya ce, "Da Allah ku bar zancen nan mama. Kun ga dai babu abin da Asma'u ta kasa yi mini a rayuwa, ladabi, biyayya, hankali, nutsuwa, tarbiyya. Yi na yi, bari na bari, duk wani abin da macen kirki take yi wa mijinta, babu abin da Asma'u ba ta mini. Don haka maganar na yi mata kishiya Hajiya ba zan ce ba zan yi ba, amma dai ku yi haƙuri zuwa gaba mama. Zan mata kishiya, amma ba yanzu ba." Hajiya Sakina galala ta yi tana kallonsa domin mamaki. Sai da ya ɗan saurara sannan ta ce da shi cike da ɓacin rai da fushi. "Masa'ud kenan, kana cikin hankalinka da nutsuwarka kuwa? Har ni zan ce ga yadda nake so, ga abin da za a yi, ka nemi musawa? To ina so ka sani baka isa ba. Aure kuma dole sai ka yi shi, kuma za ka auri Na'ima ne ƙanwarka 'yar wajen Hajiya Kubura ƙanwata, don mun gama magana komai. Na sanar da kai ne kawai a halin yanzu, a baya ma da ban sanar da kai ba saboda haka kawai ne. To saurara da kyau ka ji, dole za a yi." Ta sake binsa da wani kallo cikin fushi da ɓacin rai. Sannan ta ci gaba da magana. "Kai ina so ka sani, ka fi son ka yi ta zama da matar da ba ta haihuwa kuma juya, kana ciyar da ita kamar wata jaka sai dai ta ci ta kwanta. To baka isa ba Mas'ud, muddin ina raye haka ba za ta faru ba. Kai dai shashashan banza ne, wawa. Ina nan da Wannan shashasha, tashi ka bani wuri, shashashan wofi. Hajiya ta rufe shi da faɗa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ranta yayi matuƙar ɓaci, kamar dama jiransa take yi. Da Dr. Mas'ud ya kula ta fusata sosai, sai ya ɗaga kai ya dube ta, jikinsa a sanye, fuskansa ta sauya. Ku yi haƙuri mama, don Allah ku yi. Ai bata ma tsaya ta ƙarisa jin me zai furta ba, bata saurare shi ba, ta tashi fu ta wuce. Ta nufi ɗaki ta bar shi a wurin a zaune. Dr. Mas'ud ya bi bayanta da kallo, zuciyarsa cike da mamaki. Sai ka ce tana jiransa dama ya zo, mai zai gani? Ya zai yi da Asma'u kuma idan ta ji wannan mummunan maganar? Ya shiga jero wa kansa tambayoyi bila adadin. Da ya gaji da zama ya kira Fati, ya ce ta ɗauki ledar da ya shigo da ita ta shigar musu da ita ciki. Lemu da ayaba ne ya shigo da su. Idan kin kai ki zo, ina son magana da ke, ya faɗa mata haka. To yaya, Fatima ta amsa ta wuce. Bata jima da shiga da ledar ba sai ga ta ta dawo, ta durƙusa gabansa cikin ladabi. Yaya gane? Ta dukar da kanta ƙasa, ya nisa cikin nutsuwa tare da kallonta. Da me da me da me ma kika ce mini aka ce muku ku siyo a makaranta? Ya tambaye ta. Ta ɗago kanta a hankali suka haɗa ido. Littattafai ne guda huɗu, sai kuma sabon uniform da za mu sake. Ya gyaɗa kai tare da sa hannu a aljihu ya ɗauko bandir guda na kuɗi, ya ƙirge ₦5,000 ya miƙa mata. To ga wannan, kin tabbatar shi kenan? Shi kenan yaya. Ta faɗi haka bayan ta amshi kuɗin hannu biyu da ya bata. Na gode, na gode, ta ce da shi cike da murna. Shi kenan, ni zan koma, ya ce a daidai lokacin da yake ƙoƙarin miƙewa tsaye. Ka gaida Anti Asma'u yaya, in ji Fatima. Za ta ji da kyau, sai da safe. Kai tsaye ya nufi ƙofar fita daga cikin gidan, ‘'yan makullin da yake riƙe a hannunsa ya fice da su. A can gida kuwa, Asma'u tana zaune a falo akan kujera tana kallon labarun duniya na ƙasar tashar wai a tashar CNN wadda take kallo a jikin talabishin ɗin da ke girke akan wani ƙaton tsararren tebur mai kyau. Ta yi kwalliyanta da wani les mai kyau da tsada da haɗuwa, kai zaka ce a yau ne ma daren amarcinta na farko da doctor. Daga inda take zaune kuwa zuwa kowace kusurwar falon ƙamshi ne yake ta tashi. Wani daddaɗan turare ne saboda yadda take amfani da shi, wadda ta saba amfani da shi duk in ta feshe jikinta. Amma idan ka shigo ƙayataccen falon nan sai ka yi tsammanin kwalban turaren ce aka fesa ta a tsakiyar falon ɗin. Sannan turaren ba shi da hawa kai, amma akwai wani ɗan karen ƙamshi a jikinsa. Da doctor ya iso, sam ma bata ji motsin shi ba saboda yadda hankalinta ya ɗau zuwa kan abubuwan da ake nunawa a CNN. Kusan minti 1 doctor ya kwashe a tsaye a bakin ƙofa yana kallonta. Ta yi matuƙar burge shi, kyawunta ya ƙaru ne sosai a cikin idanunsa. Kafin ya iso gidan ya ɗora idanun shi a kanta, zuciyar shi cike take tab da ɓacin rai, amma a halin yanzu yana ɗora idanun shi a kanta yana isowa da ya ganta sai kawai duk ya nemi ɓacin rai ya rasa. Gyaran murya ya ta yadda yake tsammanin za ta iya jinsa. A hankali kuwa ta waiga ɓarin damanta ta gan shi a tsaye, ya jima a gefenta, jikinsa yana kusa da ita. Ya jawo ya jinginu da bango na mata murmushi, hannun shi na damƙe da wata leda wadda a jikinta aka rubuta Ansar Store. Asma'u ta yi murmushi, amma kashin mace ne wallahi, don Allah tun yaushe ka shigo ban sani ba. Ta faɗi haka daidai lokacin da ta miƙe ta nufo inda yake tsaye. A a a, saki ɗaya kawai, babu kirma ba, sa'ar ki ɗaya ma babu kyamara a hannuna, da sai dai kawai ki ga hasken flasha. Ya baro ƙofar da taku biyu. Asma'u tana dariya, sannu da dawowa. Ta miƙa hannu ta karɓi ledan, sannan suka riƙe hannun juna a hankali suka tako zuwa kan kujerun nan na alfarma suka zauna. Abin ado, abin sha'awa, Allah sarki. Dokta ya zo a hankali ya zauna yayin da yake ta kallon faffaɗan fuskan talabijin ɗin nan. Asma'u ta nufi wajen da firij take, ta ɗauko, ta buɗe, ta ɗauko kofi na jog wadda ke ɗauke da daddaɗan lemo mai sanyi. Bayan da ta ɗauko jog ɗin wanda ke ɗauke da haɗaɗɗen lemo mai sanyi, Ta zo ta ɗora a kan tebur, ɗan ƙaramin tebur ɗin da ke tsakiyarsu. Tun ɗazu ta haɗa kayan abinci a wurin nan guda take jiran ya dawo, don haka sai kawai ta buɗe kula ta zuba mishi jalof wadda ta sha haɗe-haɗe har ma da hanta a ciki, sannan ga farfesun kayan ciki da wani ƙaramin kwanon tangaran. Tana gama zuba ta dube shi da murmushin ta ƙayatacce. Wani wai ina ka tsaya ne? Ya nisa tare da ajiye ƙaramin kofin ɗin na tangaran nan wanda ta tsiyaya masa lemun a ciki. Ya ɗan nisa tare da ajiye ƙaramin kofin tangaran nan, murmushi kawai ya yi, sannan ya nuna mata ledar da ya shigo da ita. Akwai layi a kantin ne sosai, da dai kamar zan haƙura na fito. Asma'u ta duba cikin ledan, sannan ta lura da rubutun da yake jiki cikin manyan haruffa, Ansar Store. Ai dama tun da na ji shiru na ayyana a raina sai ka biya ta Ansar ɗin nan. Na tuba sau ƙarshen lissafinki, Dokta ya ce cikin wasa. Asma'u ta ƙyalƙyale da dariya, ban yarda ba, sai kin biya tara. Wai sai ka biya tara sau ƙarshen lissafin ka, in ji Asma'u. Shi ma dariya ƙyalƙyale da shi. Daga nan kuma kin samu na kawo miki kayan daɗi, ya ce da ita. Ta harare shi cikin wasa ita ma. Ai ni na fi son ka fiye da komai ma, ko baka siyo komai don ni ba, ka dawo kawai na ganka, hakan ya wadatar da ni. Ya ɗanyi wata irin shewa ƙarama na jin daɗi a lokacin da aka siyo masa wani abin murna da farin ciki. Sai kawai ɗan gatan Asma'u, to afuwa, dariya kawai ce, to kada ka sake. Shi ma ba wani abu, dariyan ya, to shikenan, babu komai. Dokta ya faɗi haka. Suka mai da hankalinsu zuwa kan fuskan talabijin lokaci guda, sannan Asma'u ta dube shi tare da cewa, ya su Hajiya, suna lafiya? Ta yi tambaya. Lafiya kalau, ya amsa mata a taƙaice. Ya zuba mata idanu kamar wani wanda yake so ya ga wani abin da take ɓoyewa a fuskanta. Ya ajiye cokalin da ya kai bakinsa a hankali. Kin ga yadda kika haɗe kuwa, my dear? Wallahi kin fi koyaushe ma kyau. Ta dube shi cikin harara na wasa. To ko ban faɗi gaskiya ba ne? Na san dai yanzu babu wani abu wata taron da za a ɗora mini. Ya faɗi haka yana dariya. Ni dai duk lokacin da nake son kiran, duk lokacin da nake ƙoƙari nake son kiran Libabatu, sai dai in samu matsala. Asma'u ne ta faɗi haka daidai lokacin da take daddanna wayarta. Shi ko doctor ya mai da hankalinsa ne ga cin abincin da yake tare da kallon TV, yayin da yake riƙe da kofi da hannunsa na dama yana shan lemo. Wani abokinsa ne ya kira shi a waya, suka gaisa, sannan suka yi maganar aiki. Da suka gama wayar kawai doctor dubi Asma'u da ke kusa da shi zaune. Ki shirya, gobe za mu tafi Katsina. Da sauri Asma'u ta kalle shi cike da zumuɗi. Kai my dear, da gaske? Dan Allah da gaske kake? Tana murna. Da gaske nake yi mana. Asma'u ta hau murna kamar wata ƙaramar yarinya wadda aka zo mata da kayan daɗi kamar irin su, ko kuma aka yi mata ɗinkin kayan sallah. Waye ga su Fatima da murnan ɗinkin kayan sallah. A haka dai suka ci gaba da hiransu da cin abinci har suka gama suna kallon TV zuwa lokacin da suka saba hiransu su je su kwanta. Don haka da lokacin tashi ya suka kwashe duk wani abin nan, suka kashe soket na wutar lantarki na falon ɗin da kayan TV da sauran kaya. Dr. Masaud da Asma'u ne suka iso ɗakin baccinsu. Da ya kimtsa komai sai ya rage sai kwanciya kawai. Ya dubi Asma'u, yanzu ke inda kike ta damuna akan na tara gajiya da yawa a kaina, kina ganin ba zan riga ki tashi ba? Asma'u dariya ta, idan Allah yanzu na yi laifi kenan? Haba doctor, ka yi tunani mana, ya kamata a ce kana samun hutu da kyau da zaran kana gida fa, amma wai kai koyaushe baka da hutu? Ni kam dai a gaskiya ba na son yawan wahala da kake da yawan tara gajiya da kake a kanka in dai har kana gida. Murmushi kawai yayi. To tuba nake, ni dai na fahimci dai zuwa Ansar Store ɗin nan da na yi ne ba don son ranki ba ko? To yanzu ki biya ni ice cream ɗina wadda kika sha da sweet ɗina da kika shanye tun. Kan ya ƙarisa ta katse shi da cewar, la my dear, da wasa nake yi maka, yi haƙuri. Tana dariya, shi ma ƙyalƙyale da dariya ce, yanzu har ma kin ji tsoro kenan. Ni dai ka kwanta ka huta, kaga goben Allah ya kai mu Katsina za mu wuce da wuri ko? Ya ɗan ɗaure fuska cikin wasa. To uwar yan zumuɗi, to na fasa ma sai zibi. Ta durƙusa har ƙasa da sauri. Kai haƙuri, tuba nake yallaɓai. To shikenan, ke ma zai ki kwanta, na san dai duk gajiyar da nake fama da ita da kike faman kira mini zan riga ki tashi. Murmushi ta ita ce, haka kace.
Hakan kuwa na ce mana. Idan kuwa na riga ki tashi, to za ki biya ni tara, kuma babu ɗaga ƙafa ko haƙuri. Dokto ya faɗi haka yayin da yake dariya daidai lokacin da ya jawo ƙaton mayafi ya rufe jikinsa. Kansa kawai ya bari a waje yana duban Asma'u da take tsaye a kusa da shi. "Na yadda zan biya tara," in ji doktor. "To na ƙi wayon nan naka," Asma'u ne ta faɗi haka tana dariya. Doktor ma dariya ya shi ma. "A haf, aikin ji irin tsoron ko?" "To ba tsoro na ji ba," in ji Asma'u. "To menene in ba tsoro ba?" Doktor ya tambaye ta. "Tausayinka kawai nake ji, domin kai abin tausayi ne," ta faɗi haka cike da gadara. Doktor da Asma'u suka tuntsire da dariya. "Good night, my dear," Asma'u ce ta faɗi haka cikin murya ƙasa-ƙasa. "Ok, sai da safe, my wife." Dr. Masaud ne ya ƙara jan bargo tare da sauke kansa akan lallausan matasan kan da suke bisa faffaɗan gadon wanda yake ɗauke da luntsumemiyar ƙatuwar katifa. Asma'u ta juya cikin nutsuwa tare da jawo mariƙin ƙofar, sannan ta rufe ruf kai tsaye kuma ta nufi nata ɗakin baccinta. Aka ce dare mahutan bawa, haka zancen nan yake. A gefe guda ko, bayan fitar Asma'u daga ɗakin Dr. Masaud, limshe ido ya da nufin ya yi bacci, sai hakan bai samu ba. Dalilin tunane-tunane kala-kala da suka addabi zuciyarsa. Abu na farko da ya fi damunsa shine maganar yi wa Asma'u kishiya da mahaifiyarsa ta yi masa a wannan rana. Yana matuƙar son matarsa Asma'u, ba zai iya haɗa ta da kowace irin mace ba a rayuwar shi, domin babu abin da Asma'unsa take gazawa a wajen yi masa. Ya yi imanin yana ɗaya daga cikin mazajen da suka yi babban dace da samun mace ta gari, don haka yana ganin ita kaɗai ma ta ishe shi rayuwa, ba zai iya yi mata kishiya ba. Asma'u ta gama sanin abin da yake so yake kuma faranta masa rai duk da halin kuncin da yake ciki. Matuƙar zai yi ido huɗu da Asma'u, to duk wannan damuwar za ta gushe. Duk ba ma wannan ba ne babban abin farin cikin kasancewarsa da Asma'u. Yanda take haƙuri, ladabi da biyayya da kuma kyautatawa da girmamawa ga 'yan uwansa da iyayensa, haka abokanansa tana girmama su yadda shari'a ta tanada. A yanda yake ji a ransa, ko da zai iya ƙara aure ya haɗa wata da Asma'u, to lallai ba zai iya auren Ni'ima ba ya haɗa su zaman kishi. Duk da cewa kuwa Ni'ima ma ya ce a wurin ƙanwar mahaifiyarsa wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Na'ima yarinya ce mara nutsuwa, ga ta da girman kai na tsiya da wulaƙanci da rainin arziki. Irin su Na'ima ba sa ɗaya daga cikin jerin matan da ko a ƙafa aka ɗaura masa zai bar su. Don haka tun da ya ji cewa ita ce hajiyarsa ke son ya aura, sai hankalinsa ya mummunan tashi ba kaɗan kaɗan ba akan jin abin da ke faruwa. Matuƙa ya danne zuciyarsa ta hanyar sakin ransa domin kar hankalin Asma'u ya tashi. Ba don haka ba, ba zai bari, ba zai ta ɓoye ɓoye ba ma, ba zai ɓoye mata ba. A take kawai sai ya ƙara jin tsanar Na'ima a cikin ransa. Ba ita yake ƙi ba, halinta yake ƙi, domin ya san Hajiya Kubura ba ta yi mata ingantacciyar tarbiyya wadda shi kanshi yana ganin ba zai so mace irinta ba. Mai sauraro dai a nan, idan za ku yi la'akari da cewa ta kasance ‘yar uwa a gare shi, amma shi ko kaɗan baya ji yana son ta da aure. To me yasa? Tambaya gare ku masu sauraro. Kun san ba haka kawai ba. Hajiya Kubura ta riga ta shagwaɓa ta, ta lalata ta, sangarta ta, ta lalata mata rayuwa da son abin duniya. Na'ima mace ce mai tsiwa da jiji da kan tsiya da kuma sanin ciwon kai. Ya yi imani idan har zai amince da auren Na'ima, to shi kenan, shi kuwa ya wargaza jin daɗin rayuwarsa ne da na Asma'u da za ta zauna da ita zama rashin jin daɗi. Ya tabbatar ba za a taɓa samun wata kwanciyar hankali ba, kamar yadda yake da tabbacin ba za a taɓa samun wata matsala daga gurin Asma'u ba. Dukkanin wata matsala da za ta taso, sai da Asma'u ta yi ƙoƙarin sai dai ta yi ƙoƙarin yayyafa mata ruwa. Yana da tabbacin cewa Na'ima ce wadda za ta tada hankali tare da abubuwan da ba su kamata ba, wadda hakan shi zai kawo matsaloli ba kaɗan ba a cikin gidansa. Don haka shi dai a ra'ayinsa bai ga dalilin da zai sa ya auri Na'ima ba. Idan kuwa Asma'u bata haihu ba, to haihuwa ta Allah ce. Allah shi yake bayarwa ga bayansa a lokacin da ya so, ga waɗanda ya so, ko an roƙe shi ko ba a roƙe shi ba. Saboda haka shi kam zai lallaɓa hajiyarsa ta haƙura da zancen auren Na'ima. Asma'u yarinya ce mai kiyaye duk wasu dokoki nasa, haka kuma yarinya ce mai biyayya akan duk abubuwan da zai umarce ta. A cikin zuciyarsa ya dinga auna yadda Asma'u za ta shiga damuwa da rashin walwala idan har ya ƙaro mata kishiya a gare ta. Ko da yake Asma'u za ta Ba za ta wani shiga damuwa ba ne don yi mata kishiya. Ya san cewa shari'ar Musulunci ta sani ita ma ya tanadar da hukunci na ajiye mace ɗaiɗai har zuwa huɗu ga duk wanda yake da halin yin hakan, wadata na haka, matuƙar dai zai yi adalci a tsakaninsu. Allah sarki. To amma shi ra'ayinsa, a nashi ra'ayin, ko da zai ƙara aure banda Na'ima, kuma ba ma a yanzu ba, sai dai in nan gaba. Asma'u ta kasance mace ce wadda duk namijin da ya dacen aure da irinta, to lallai babu shi babu takaici ko kuma shiga matsalar rayuwa game da aure. Domin tsananin ladabi da biyayyar ta game da kyautayi nata a gare shi, hakan ne ya sa ma duk inda ya sa ƙafa Asma'u tana zuciyarsa. Yana matuƙar ƙoƙari ne wajen ganin ya kyautata mata fiye ma da yadda ita ɗin take kyautata masa. To amma duk da irin yadda shi ma ke kyautata mata, gani yake bai ma kama ko da rabin ƙafar nata ba. Daga nan ya ci gaba da tunanin yadda zai yi rayuwarsu ta ci gaba da wanzuwa a cikin kwanciyar hankali idan aka ce ya auri Na'ima ta zama kishiyar Asma'u, ya san matsala ce babba. Ya yi amanna akan hakan, ko da hakan ta kasance ba zai taɓa samun tangarɗa daga wajen Asma'u ba. Ya sake yin juyi a bisa gadon shi tare da rintsa idanunsa ya buɗe su, ya ji wani gumi ya rufe shi. Ya ture bargon da ya lulluɓu da shi daga ya ture gefe guda, ya tashi ya zauna bisa gadon, ya zuba uban tagumi hannu biyu, yana ta juyi yana tunani a ƙwaƙwalwa. A daidai lokacin ne kuma maganganun hajiyarsa suka dawo masa tamkar a lokacin take maganar. Mas'ud kenan, in ban da shirme irin naka, yaushe zaka zauna da mace ɗaya kuma macen ma juya? Sai dai ta ci ta yi kashi saboda Allah. Allah ya hore maka dukiya, Mas'ud. Ka sani mahaifinka ba shi da rai, kaga kenan kana buƙatar magaji. Ni ma ina buƙatar ganin 'yan jikokina 'yan dagwai-dagwai daga gare ka, don haka ya zama maka dole ka ƙara aure, Mas'ud. Juyi ya yi ajiyar zuciya, sannan ya sake tunani, sannu a hankali kuma ya koma ya kwanta. A haka dai Dr. Mas'ud ya kasance yana tunane-tunane kala-kala har bacci ya zo ya yi awon gaba da shi. Yadda yake kwance a bisa gadon nan nasa, sai kawai za ka ɗauka cewa bacci yake yi, ba bacci yake ba, saboda tun lokacin da ya soma tunani bai ma sa ran bacci zai ɗauke shi ba. Gashi ya manta bai kashe fitilar ɗakin ba. Komai na ɗakin ana ganin sa sakamakon farin hasken da ya gaure ko ina na cikin ɗakin. Bacci mai daɗi ya ɗauke shi a wurin Dr. Mas'ud, sai kuma ba za a kira shi da na daɗi ba idan aka yi la'akari da halin da ya kwanta wadda zuciyar shi take ciki. A gefe guda kuwa, ɗan madaidaicin ɗakin bacci ne wadda yake ɗauke da wadatacciyar katifa mai tudu da inganci. Akwai matasan kai guda biyu bisa katifan wanda za a kira su a cikin jakunkunan filo masu adon furanni. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a cikin littafin Umarnin Uwa, littafi na ɗaya wadda kuma yanzu aka fara. Littafin da ya samu rubutuwa daga Halima Abdullahi Kemashi Mrs. Sa'id. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Shimfiɗe a ƙasan ɗakin kuma wani kafet ne mai shegin kyau mai ɗaukan hankali da kyan zane. Sannan akwai ƙayatattun labulaye a ƙofa da kuma windows, tagogin ɗakin. Daga ɓangaren kudu na ɗakin kuwa, zaune a gaban madubi kan wata kujera, Na'ima ce take ta faman tsara kwalliyarta kamar wadda za ta halarci taron zaɓen sarauniyar kyau. Na'ima ta kasance doguwa ce mai ɗan jiki. Tana ɗauke da siririn fuska marar kauri, mai ɗauke da siririn karan hanci wadda yake har baki. Ɗan madaidaicin ƙaramin bakinta nan kuwa wadda yake ɓoye da fararen haƙora reras ma'abota ƙyalli, dara-daran farin idanun nan nata masu ƙunshe da launin nan wadda ake yi wa laƙabi da golden idanu, su ne abu mafi jan hankali ga dukkanin samari. Ƙiran jikinta kuwa shine abu na farko da zai fara jan hankalin duk wani saurayin namiji wadda ya tozali da ita. Na'ima dai, ni ɗan Hamza zan iya ce muku dai a taƙaice kyakkyawa ce fiye da duk yadda zan misalta muku kyawunta, sai dai kawai ku kwatanta. Duk da cewa ba fara ce sol ba, to amma irin matan nan ne waɗanda ake kiransu da black beauty. Sai dai duk wannan kyawu da kyawun ƙiran jikin nan nata na cikar mata, cikakkun mata masu ni'ima wadda ta mallaka. Sai dai duk wannan yanayi nata da ƙirar jiki nata kuwa Na'ima da ta mallaka, to tana da waɗansu irin halayya ne waɗanda Dr. Mas'ud ba su yi masa ba. Halayen suna nan kamar haka: jiji da kai, Yanga, girman kai, tsiwa. Waɗannan abubuwa nata doctor ya tsani haka ga duk wata mace da take yin su. Sai kuma ya kasance Na'ima tana da irin waɗannan halaye wadda san doctor baya son su. Baya ga haka ma, Na'ima yarinya ce wadda bata cike kama kanta ba. Wasu lokuta tana yin abu kamar mai taɓin hankali, duk tsiwa da rawar kanta ne suka haifar mata da haka. Don haka sam Na'ima bata dace a gare shi ba a matsayin matar da zai aura. Kuma har yanzu wai a haɗa ta kishi da masoyiyarsa, baiwar Allah, matarsa Asma'ul Husna. Ko da zai iya rayuwa, ko da zai amince ya yi wa Asma'u kishiya, to ba zai auro irin su Na'ima ba ya haɗa su da Asma'u, komai kuɗin su, komai sarautar su. Amma a ɓangaren Na'ima, tun lokacin da mahaifiyarta Hajiya Kubra da yayarta Hajiya Sakina suka tattauna akan haɗa ta aure da yayanta, wato Dr. Mas'ud, ta bayyana wa Hajiya Kubura, wato mahaifiyarta, dama ta daɗe tana sanya Mas'ud tun lokacin da yake can ƙasar waje yake karatunsa a fannin likitanci. Akwai wani babban hotonsa wadda ta ajiye a cikin wani katako da ta sa aka yi mata enlargement, ta jingina shi ne a bangon ɗakinta, yadda duk wadda ke shigowa ɗakin da shi zai fara tozali. An ɗauki hoton ne kafin mutuwar marigayi Alhaji Usman Alƙali, wato mahaifin Mas'ud, a cikin farfajiyar wata babbar makarantar kwalejin ilimi na birnin tarayya Abuja. Ya ɗauki hoton ne a jikin wata fulawa yana murmushi sanye da ƙananan kaya. An ɗauke shi da half body. Hoton ya yi matuƙar kyau sosai. Mahaifiyar Dr. Mas'ud, Hajiya Sakina, ta so ta raba ta da wannan hoto, amma ta kasa saboda shagwabewa da ta yi tana kuka, haka yasa ta haƙura ta bar mata. Kimanin tsawon rabin sa'a ta kwashe tana shafe-shafe, ta ɗauko wani les mai shegen kyau ta mayar da shi, ta ɗauko wata atamfa ita ma mai shegen kyau da tsada, ta duba ta da kyau sannan ta sanya. Ga alama dai sabon ɗinki ne. Da ta kammala kwalliyarta, ta ɗauko wayarta da ke kusa da ita, da ta fito da sunan Dr. Mas'ud da nufin kiransa. A daidai lokacin ne Hajiya Kubra ta turo ƙofar ɗakin ranta a bacin. Na'ima ta kalle ta a tsorace, cikin faɗuwar gaba ta ce, "Momi, lafiya kuwa na ganki haka?" Na'ima ce ta tambayi momin ta. Hajiya Kubra ta ci gaba da huci, "Sanya kayanki, idan kika sa ki same mu a falo, muna jiran ki ni da ya sake na." Ta juya kawai ta fito ba tare da ta ce mata komai ba. Na'ima ta tsaya jikinta a sanye, babu shiri ta sa kaya a gaggauce ta nufo falo domin jikinta ya bata akwai abin da ke faruwa. Tana isowan falo ta iske Hajiya Sakina da mahaifiyarta Hajiya Kubra a zaune, fiskokin nan babu yabo babu fallasa. Ta durƙusa ta dafa cinyoyin mamanta, sannan ta gaishe da Hajiya Sakina. "Momi, me ke faruwa ne na ganku a haka ke da gwaggo dukanku babu annuri? Me yake faruwa?" Hajiya Sakina ta miƙe tsaye tare da kallon Hajiya Kubra, "Ke tashi mu je gidan, ba mu ga ta zama ba ma ai." Hajiya Kubra ta miƙe ita ma ta gyara mayafinta, "Wuce mu je, duk ba za mu barki a nan ba," in ji Hajiya Kubra. Na'ima dai ta rasa gane me ke faruwa, hankalinta ya ƙara tashi, babu yadda ta iya da su, don haka ta bi su a baya suka fito farfajiyar gidan. Direban Hajiya Sakina da ya kawo ta dama yana jira a mota. Suna zuwa suka shiga, babu mai ma wani magana. Ɓangaren Na'ima kuwa sake-sake take ta faman yi a cikin zuciyarta, tana so ta ci gaba da tambayar mominta abin da ke faruwa, to amma ganin kowa ya yi fuskar shanu daga ita har Hajiya Sakina, sai ya sa ta ja bakinta ta yi shiru. Shi kuwa direba tukinsa yake, bai ma san halin da suke ciki ba. Kai tsaye gidan Dr. Mas'ud suka dosa. Suna isa, Dr. Mas'ud da Asma'u suka fito daga cikin gida, suna tafe suna ta tsokanar juna har bakin motarsu. Ba su tsaya ɓata lokaci ba suka shige mota domin tafiya da za su yi zuwa Katsina ta Dikko ɗakin kara a daidai wannan lokaci. Sun fito daga gidan ba da daɗewa ba sai ga su Hajiya Sakina sun iso a motarsu. Nan dai mai gadi Kabiru ya shaida musu cewa duk ta shi da Asma'u sun yi tafiya yau yau ɗin nan ba da jimawa ba. Hajiya Kubura da tafi Hajiya Sakina fusata girgiza kai tare da cizon yatsa, ba su da abin yi, dole haka suka juya suka koma. Yanayin yadda Kabiru ya gansu kaɗai ya fahimci akwai abin da ke faruwa, duk da dai ba su yi wata magana ba suka juya suka bar gidan. Ba su koma gidan Hajiya Kubura ba sai suka wuce gidan Hajiya Sakina. A falo suka tsaya kowa yana cizon yatsa, ita kuma nan fa Na'ima idanunta a rene sai bin su take da kallo ɗaya bayan ɗaya. So take yi mata san abin da ke faruwa, amma dai sun ki faɗa mata, don haka sai kawai ta shige ɗakin Fatima ta kulle kanta. Zuwa can sai ta ji muryar Hajiya Kubura tana faɗin wasu irin maganganu da ta kasa fahimta, suka ƙara rikitar da ita. Yanzu Mas'ud shine wai zai buɗi baki da kansa ya ce ba zai aure Na'ima ba?
'Yar uwarsa gudan jininsa, lallai kan biri ya yi kama da mutum, ba laifinsa ba ne. To ita kuwa Asma'un za ta gane kuranta, sai ta gwammace kiɗa da karatu, shi ma da yake ta kankan ba da ita. Ita kuwa Asma'u za ta gane kuranta, za ta gwammace kiɗa da karatu, shi ma da yake kankan ba ta kankaban da ita, yake tunƙawo da ita da ɗaga kai, za mu yi maganin su. Wato shi mai mata har ma yake kiran ba zai iya yi mata kishiya yanzu ba. Cap ɗijan. Ta dakata tare da jan numfashi. Hajiya Sakina yayarta ta dube ta da kyau sannan ta ce, wai ke menene abin ɗaga hankali ne a wannan maganar haka? Ina ce dai ni Sakina ni na haifi Mas'ud, to ba Katsina ya tafi ba, ko gaba da yamai suka je, ina nan ina jiran dawowarsu, shi yasa ma na ce ba zai ya isa ma ya ce ba zai auri Na'ima ba, waye shi? Ba su ma lura da Na'ima da take gefen su ba, sai kukanta kawai da suka je a bayansu. Ta rugo da gudu ta fada jikin Hajiya Kubura ta fashe da kuka. Wayyo na shiga uku, momi, mene wa yaya Mas'ud da ya ce ba zai aure ni ba? Hajiya Sakina da Hajiya Kubura suka zuba mata idanu, duk hankalinsu a tashe. Ki kwantar da hankalinki, ba cewa ya ba zai aure ki ba, in ji Hajiya Kubura. Na'ima ta ɗago kai tana dubanta an da hawaye sharkaf a fiskarta. Momi, kada ku ɓoye mini, da kunne na na ji kina faɗa wa momi. Hajiya Kubura ta ci gaba da rarrashin ta, momi, don Allah ku faɗa mini gaskiya, ya Mas'ud baya sona ko? In ki daina kuka na ce miki. Hajiya Kubura ne ta daka mata wani uban tsawa, kasancewar bata taɓa mata tsawa a rayuwa ba sai yau. Hakan ya sa Na'ima ta yi shiru, domin dai a zuwa wannan lokaci kam ta fahimci cewa Hajiya ta kai ƙololuwa wajen fusata a kan lamarin. Tashi mu wuce gida, in ji Hajiya Kubura. Na'ima ta miƙe jikinta babu ƙwari. Yayin da Hajiya Kubura kuwa suka wuce, Hajiya Sakina bin Hajiya Kubura ta yi da idanu, yarinyar da duk ta bi ta bata sausayi, yanayin lokaci guda ta ga ta sauya ga tashin hankali. Ta girgiza kai saboda irin son da take yi wa Na'ima da kuma yadda take son Dr. Mas'ud. Ta tabbatar Na'ima na matuƙar son sa. Idan kuwa haka ne, to lallai kan ta ci alwashin sai ta tirsasa shi ya aure ‘yar uwarsa Na'ima, ko da kuwa me yake takama da shi. Hajiya Kubura ta kama hannun Na'ima da sukan da nufin barin gida. Ta dubi inda yayar tata take, wato Hajiya Sakina, ta ce, yaya mun wuce. A daƙile ta yi magana, yayin da Hajiya Sakina ta kasa ce musu komai, sai ɗaga kai kawai ta yi kamar wata ƙadangarwa ba tare da ta yi magana ba. A fusace Hajiya Kubura da Na'ima suka fice daga gidan. Idanun Hajiya Kubura sun yi matuƙar sauyawa cikin ƙanƙanin lokaci. Yanayi ne na ɓacin rai kurum wadda ke tabbatar da jin zafin abin da Mas'ud ya yi a musu a wannan safiya. Da suka isa gida, nan ma dai lallashin Na'ima ta shiga yi, tana kwantar mata da hankali da daɗaɗan kalamai. Ki daina damun kanki Na'ima, ai ba shi ne ya yi kansa ba, kuma ba bai isa ya tsallake maganar mu ba. Yau in ma banda abinki, in ma banda ma ya zama shashasha, Asma'u wai za ta ɗauke shi su bar gari, in banda ma ta ɗauke shi sakare, ta isa ta juya shi ne. Na'ima ta share fuskanta da hawayen nan, ta cije baki tana niyyar magana. Ki rabu da shi Hajiya, wallahi za su dawo, daga shi har ita Asma'un za su haɗu da fushin mu, in ji Hajiya Kubura. Momi, wai da bakin sai ce baya so na? Ta girgiza kai, bai faɗi haka ba fa, amma dai alamun hakan ya nuna, kuma a maganganunsa hakan yake nufi. Mun san matarsa ce ta zama ta ce masa kar ya amince. Da sauri Na'ima ta dubi mominta, ya za a yi ta hana shi kuma momi? Ga alama nan kina gani, idan ba haka ba me zai sa ta ɗauke shi a mota su fice su bar gidan? Ta yi shiru tana huci. Na'ima ne ta ɗan yi shiru jin kaɗan tana tunani tare da juya maganar mahaifiyarta a ƙwaƙwalwarta. Hajiya Kubra ta ci gaba da magana, kin ga kenan wannan yana nufin tun da hakan ne dole za su bar garin, to bari ma su bar garin su je wani gari su yi zaman su. A ina kenan za su zauna? In ji Na'ima. Oho musu, amma dai koma ina ne za su dawo. Haka dai suka ci gaba da tattauna maganganu marasa daɗi, inda dai a ƙarshe Na'ima ta dawo tana jin haushin Asma'u, ta kuma ƙudurce a ranta cewar sai ta ci mata mutunci. Wannan kenan. Bayan sati ɗaya da faruwar haka, da misalin ƙarfe 4:30 na yammacin ranar Laraba, bayan Asma'u ta dawo daga makaranta, kasancewar yau dai tana da lecture, tana zaune ne a falo tana hutawa. Daga can ta ji takun sawu alamar ana shigowa gidan. Ta mai da hankalinta wajen domin ganin wadda zai shigo. Na'ima ce tare da Hajiya Sakina.
Fiskokinsu babu yabo babu fallasa, ita kanta Asma'u ta yi mamakin ganin su haka kamar waɗanda aka yi wa mutuwa. To me yake faruwa ne? Ta tambayi kanta, ta taso da fara'arta ta tarbe su kamar yadda ta saba ga duk wanda ya zo gidanta. Sannun ku da zuwa, Hajiya. Na'ima ta katse ta ta hanyar daka mata tsawa, ke bakar munafuka, rufa mana baki da wata gaisuwar ki ta munafurci da gulma. Ita ma Hajiya ta dakatar da ita. Wa ya ce miki ki mini magana? Ki rabu da ita. Wace ki yi magana ne? Asma'u ta ja ta yi turus cike da mamaki, nan take jikinta ya sanyi, tana bin su dai da kallo, bata san me ke faruwa ba. Domin kuwa bata taɓa ganin haka ba a wajen dangin mijinta. Amma sai ta ayyana hakan da ruwa baya tsami banza. Hajiya ta katse mata tunaninta ta hanyar da take magana. Ina shi mai gidan yake? Domin gurinsa na zo ba gunki ba. Muryar Asma'u na rawa ta amsa mata. Ya fita tun safe, amma dai ya kusa dawowa yanzu. Hajiya ta gyaɗa kai cikin ɗaura fuska. To idan ya dawo ki ce ina son ganin sa, ya same ni a gida. Ta juya ta kalli Na'ima, ke kuma wuce mu tafi. Na'ima ta dalla mata wata uwar harara, sannan ta juya suka wuce. Kusan minti guda Asma'u bata motsa daga inda take ba, gwiwar ta tuntuni ta yi sanyi. Me ke faruwa ne? Me ya faru? Ko wani abin aka ce ta yi? Ta jero wa kanta waɗannan tambayoyi yayin da take nan ba ta da amsar su. Iyaka amsar dai ita ce oho. Jikinta a sanye ta koma ta zauna kan kujera, ta zabga uban tagumi tana tunanin abubuwa kala-kala. Sai dai bata san me ke faruwa ba, babu abin da ya fiyo tsaya mata a rai wadda yake ƙona mata rai, wadda yake ta sintiri tare da raɗaɗi, face tsawar da Na'ima ta daka mata da ce mata da ta yi munafuka. Munafurcin me na yi? Asma'u ta tambayi kanta, babu ansa a nan ma, don haka sai kawai kunci ya dami zuciyarta da yake ba ta da wuyar zubar hawaye, nan take sai ga ƙwalla ta cika gurbin idanunta. Bata ankara ba kawai sai jin hawaye ta yi sun fara sintiri da rige-rige a kumatunta. Ke bakar munafuka, rufa mana baki. Zagin da Na'ima ta yi mata ne ya sake dawo mata ƙwaƙwalwa kamar a lokacin take mata zagi. Ta jima a zaune sai ta jiyo dirin motar Dr. Mas'ud. Hakan ya sa ta yi saurin tashi ta shige toilet ta wanke fuskarta, ta shigo ɗaki da gudu lokacin da sauri ta murza mai da fauda, sannan ta dawo falo ta zauna. Ta canza fuska lokaci guda ta dawo mai annuri da fara'a suka mamaye fuskarta. Ta gyara zama lokacin da ta jiyo takun sawunsa yana ƙoƙarin shigowa falon. Fatanta dai ya zo ya ganta cikin, kada ya zo ya ganta cikin damuwa, don haka sai ta yi saurin ƙoƙarin barin duk abin da ta san babu abin da zai bata masa rai, domin kawai ta kasance cikin walwala da farin ciki kamar yadda yake son ganinta. Ya yi sallama ya shigo hannunsa riƙe da leda. Asma'u ta tashi da fara'a ta amsa sallamar ta taro shi. Barka da dawowa, yanzu nake ta zuba idanu nake buƙatar ganin ka dama. Ya lakuci hancinta yana dariya. Kin ganki ko? Shi kenan dai idan baki ganni ba na 'yan awanni kaɗan baki da kwanciyar hankali. Ta harare shi da wasa, au haka ma zaka ce, ai dole ne in damu in ban ganka ba, ko da na saƙon ɗaya ne. Yayi dariya tare da riƙe hannunta, ta karɓi ledar, to mu je ko ki bani abinci in ci, yunwa nake ji mai husna. Ta kalle shi cike da tausayi, Allah sarki my doctor, sorry, zo ka zauna. Kama hannunsa ta yi duka biyu ta zaunar da shi kan kujera, sannan ta nufi kicin, ya bi bayanta da kallo cike da burgewa. Bayan Dr. Mas'ud sun kammala cin abinci, ta faɗa mishi saƙon Hajiya cewar ya je tana son ganinsa. Ganin ya ɗan canza fuska ne ya sa ta sha jinin jikinta, ta san cewa lallai da wani abu shi yasa suka zo neman sa, har ma Na'ima na ce mata munafaka. Munafuka. Ya na ga fuskar ka ta canza? Hajiya ce fa na ce maka take neman ka, kuma har gida ta zo ta ce na baka saƙo. Baka dawo ba. Ya sunkuyar da kai ba tare da yayi magana ba har sai da ya ɗauki tsawon lokaci. Ita kuma Asma'u shiru tai tana kallon sa tare da nazarinsa. Zuwa can ya ɗago kansa, ni wallahi duk na gaji ne kawai, gobe zan je da safe. Asma'u ta ɓata rai tare da cewa haba doktona, ka daure ka je, baka san ko neman me take maka ba. Ya kalle ta ya ga yanayin fuskar ta ya sauya, ko ma menene ya damu, ta damu sosai. To amma bai kawo komai a ransa ba, sai dai kawai yana tausayinta ne domin ya san neman da ake masa. To da a ce ita ma ta san dalilin neman nan, wani hali za ta shiga? Ko da yake ya san halin matarsa Asma'ul Husna, ba lallai ne abin ya ɗaga mata hankali ba. Amma shi hakan kawai sai yake jin wani lokaci Wani lokaci ne da ya zo wadda za a wargaza masa kwanciyar hankalin gidansa tare da iyalinsa, domin shi dai ba zai taɓa son Ni'ima ta zama matarsa ba daidai da rana ɗaya na rana ɗaya kawai, bare kuma ta zama na dindindin. Ajiyar zuciya kawai yayi, ya lakuci hancinta yana dariya, yana ƙare mata kallo cike da nazari. Kana ya ƙara sauke ajiyar zuciya, shikenan, bari in muka yi sallar isha zan je. Sai ya ga ta sake fara'a a fuskarta. Ka daure dan Allah, ba na so ka yi abin da zai ɓata ran Hajiya. Kallon ta ya sake murmushi ya ce, shikenan, ni ma kuma ba na son abin da za a yi ya ɓata miki rai. Na san da haka doctor na, amma ai gara na ran ya ɓaci akan na Hajiya ya ɓaci. Ya girgiza kai cike da dakewa domin ya ɓoye mata abin da yake faruwa, ko kaɗan baya son ya faɗa mata halin da ake ciki da kuma ƙudurin ita Hajiyar a kansa. Allah sarki. Ya san da zaran ta sani ita ma ba za ta samu kwanciyar hankali ba, amma duk da haka dai, duk da ya san cewa ita mai hankali ce da nutsuwa, mai hankali da zurfin tunani da haƙuri, hakan ya sa bai kawo komai a ran shi ba. Wannan kenan. Har yanzu fa muna nan a cikin littafin Umarnin Uwa, littafin Hajiya Halima Abdullahi, mai laƙabi da Kemashi Mrs. Sa'id, kuma kuna tare ne da Taskar Ɗan Hamza. To mu je zuwa a ci gaba da labarinmu na littafin Umarnin Uwa don jin yaya umarnin zai kasance a gare shi. A can gida kuwa, Hajiya Sakina da ƙanwarta Hajiya Kubura, wato mahaifiyar Na'ima, suna zaune suna tattaunawa ne akan maganar haɗa aure tsakanin Dr. Mas'ud da Na'ima. Hajiya Kubura ta nisa tare da kallon yayarta, to yanzu anti, yaya za a bullo ma wannan al'amari na Mas'ud? Hajiya Sakina ta yi murmushin yaƙe wadda aka ce ya fi kuka ciwo, tare da gyara zama ta dubi ‘yar uwarta Hajiya Kubura. Abin da nake so da ke Kubura, ki zuba masa idanu kawai. Ba dai yana takaman ba zai iya yi wa wannan yarinyar kishiya ba, to da kanshi zai zo yana son yin abin. Ita kuma wallahi za ta gane kuskurenta domin babu mai ziga shi sai ita. Ai ni dama tun da na ga yadda yarinyar nan take min wani take take take, ta yi wani mulmul da jiki, ina san ba za ta taɓa barin Mas'ud ya yi mata kishiya ba, sai dai kawai ta ƙara zaƙalƙalan abinci mai kyau, ta sa suturu masu tsada, ta zama masa kamar tsada, shi kuma ya zama mata shashasha. Menene ma amfanin zama da mace juya mai juyayyar mahaifa? Hajiya Kubura ce take waɗannan kalamai. Ke dai ki zuba ido kawai, daga shi har ita sai na yi maganin su. Hajiya Sakina ne ta faɗi haka. Haka suka ci gaba da tattaunawa da maganganunsu marasa daɗi, suna zagin Asma'u wadda bata san farkon rigimar ba ma. Daga ƙarshe suka sauya hira. Da daddare Hajiya Kubura ta zaunar da Na'ima ta zayyana mata yadda suka yi da Hajiya Sakina. A nan take Na'ima ta murtuƙe fuska. Momi, wallahi dama ni na san duk yadda aka yi Asma'u ba ƙaunar aurenmu da yaya take yi ba, kuma wallahi za ta gane ba ta da wayo, in ji Na'ima. Hajiya Kubura ta kalle ta, kada ki kuskura daga yau ki ci gaba da sakarwa Asma'u fuska. Ki nuna mata matsayinki, kuma idan ta nemi taka ki, ki zuba mata ruwan bala'in rashin mutunci. In ya so shi Mas'ud ɗin ya daɗe bai kawo min gawarki a mota ba. Na'ima ta ɗaure fuska, ai kuwa idan ya Mas'ud ya taɓa ni akan Asma'u, wallahi sai na nuna masa bani da mutunci, kuma ni sai ma na je gidan Asma'un tukunna na ji. Hajiya ta katse ta, ban ce ki je ba, ki bar mu da duk abin da za mu yi, mun dai ishe su dukkaninsu, daga shi har ita wadda ya zama sakare a kanta, duk za mu yi maganin su. Na'ima ne ta ƙara fusata da fushi kamar za ta yi dambe. Ke dai kwantar da hankalinki, aure kuma tsakaninki da likita ai an yi shi an gama. Kawai ki zuba, ki je ki ta zuba masa ‘'ya'ya suna guje-guje a tsakar gida. Na'ima ta kalli mahaifiyarta cike da murmushi, Allah kuwa kar ki ji wasa. Yo za mu bar shi ne ya ci gaba da zama hoti ho? Gobe za mu shirya ne da anti mu je har gida mu same shi. Idan takamar shi ta mallake shi, ai mu bata mallake mu ba, bare har ma ta samu damar juya mu kamar shi. Na'ima ne ta sake tashi a fusace ta nufi ɗakin ta. Hajiya Kubura tana zaune rai a ɓace. Hakan ya sa nema ɗan Hamza na tattara ko matsayina domin barin gidan, domin wannan yanayi in suka ankare da ni ai zan ji jiki. Yayin da na bar gidan na isa gefe ɗaya gidan kuwa, Dr. Mas'ud na tarar ya fito daga falon ɗakin shi sanye da wani irin coat da necktie ɗin shi, ya saka gilashin ido ɗan ƙarami. Asma'u tana biye da shi a baya, hannunta riƙe da ‘'yar ƙaramar jakansa, wato briefcase ɗinsa. Ta yi kwalliya ne da wata irin atamfa super holland mai tsada da kyau. Asma'u ne ta rako shi har gindin mota kamar yadda ta saba. Dr. Mas'ud ya juyo a daidai lokacin da ya tsaya kusa da ƙofar motarsa. Idan kin dawo daga makaranta, za ki je gidan Libabatun ko kuma kafin ki tafi ne za ki je? Ya tambaye ta. Sai bayan na dawo zan je, saboda yau ƙarfe 2 zan dawo gida. To shikenan, yanzu dai sai na dawo kenan ko akwai wani abu ne? Ya bi ta da kallo da ido kafin daga bisani ya buɗe murfin motar shi yana ƙoƙarin shiga. Sai da ya shiga ya zauna sannan ta rankwafo bakin motar, fuskar ta kunshe da murmushi ta miƙa masa jaka. Baki ce wani abu ba, mai Husnat. Ya faɗi haka yayin da yake kallon ta. Ba ni da wata matsala, sai ka dawo, my dear. Ya Allah dai ya tsare min kai ya ba da sa'a. Amin amin, na gode. Da Allah ki ci gaba da addu'a, ki kula min da kanki. Insha Allahu, kai ma haka. Suka yi wa juna murmushi. Asma'u ta taso tana tsaye tana gyara rigarta. Dr. Mas'ud ya tsaye da motar zai tafi, ya tayar zai tafi. Asma'u ta fara ɗaga masa hannu daidai lokacin da ta ɗan ja baya ta tsaya. Dokta ya fara tafiya, ya nufi ƙofar fita kenan wadda Kabir mai gadi ke ƙoƙarin janye wa gate. Sai da Dr. Mas'ud ya fice daga farfajiyan gidan sannan Asma'u ta juya ta koma. A can gida kuwa gefe ɗaya, Libabatu ta kasance ƙawar Asma'u ce ta ƙud da ƙud. Ƙawancensu ya fara ne tun lokacin da suke yara, tare suka yi makarantar primary school, suka ci gaba a makarantar kwana ta 'yan mata da take Ɗanbatta. A yanzu haka Libabatu ta yi aure ne ita ma bayan da ta samu takardar shaidan kammala karatunta na difloma a kwalejin karatu ta FCE. Yanzu haka tana tare da mai gidanta ne da 'ya'yansu guda biyu. Asma'u dai haihuwa har a halin yanzu shiru, tun abin baya damunta a da, a halin yanzu ya fara damunta. Ga kuma fitina na neman tinƙarowa wadda yake tasowa bata san da ita ba har yanzu. Sai dai kawai Dr. Mas'ud da masu santa suna kwantar mata da hankali tare da nuna mata komai na Allah ne, hakan shi yake ɗan kwantar mata da hankali. A halin yanzu kuma hakan yasa ya zama ta tattara komai nata ta miƙa wa Allah, dama a gunsa ta miƙa komai nata. Idan baka san me ke tsakanin Libabatu da Asma'u ba, za ka yi tsammanin ‘yan uwa ne kuma uwa ɗaya uba ɗaya suke, ba don komai ba sai don tsananin shaƙuwa da ƙarfafa zumuncin da ke tsakaninsu. Asma'u ne ta dawo makaranta, kai tsaye ta wuce gidan Libabatu, ta yi sallama ta shiga. A falo ta same ta zaune ita da ƙanwarta Sa'adatu. Marhabin lale, lale marhabin da zuwan Asma'u. Kamar kuwa kin san ina tunanin zuwan ki yanzu yanzu nan, Libabatu ta ce. Asma'u kenan. Ta iso kan ɗaya daga cikin kujerun falon ta zauna, fuskanta ɗauke da fara'a da annuri, ta ce, sannu da zuwa, ina wuni? Sa'adatu ne ta gaida ta. A'a Sa'adatu, ‘'yan mata, yaya makaranta dai? Sannu, ta tambaye ta daga Asma'u. Lafiya ƙalau, Saudatu ta amsa cikin fara'a. Bayan sun gaisa da Libabatu ne Sa'adatu ta kawo mata lemo da ruwa mai sanyi. Husna sannu, sunan da Libabatu ke kiranta da shi kenan mafi yawancin lokuta. Ina likita? Asma'u ta yi murmushi, ya tafi Abuja. Ta faɗi haka a taƙaice. Allah dawo da shi lafiya. Amin summa amin, ta amsa. Sai da suka ɗan yi hira sannan Asma'u ta karɓi saƙon da ta zo karɓa. Dama ta zo karɓan wani magani ne ta Hausa wadda ta sa Libabatu ta nema mata, an kuma yi dace an samu. Libabatu ta rako Asma'u bakin gate suka yi sallama a wurin. A gefe guda ɗaya kuwa, kwana 2 da tafiyar Dr. Mas'ud, Asma'u na zaune a falo tana waya da mahaifiyarta. Na'ima ne ta shigo gidan babu ko sallama, kamar ta shigo cikin ɗakinta. Ita dai Asma'u bata ma san shigowarta ba, sai dai ganin inuwarta kawai ta yi tare da motsin tafiyar da ta ji. Ta juyo lokacin da suka sallame da mahaifiyar tata ta waya. Sai an jima mama, Asma'u ne ta faɗi haka sannan ta kashe wayar, ta ɗago kai ta kalli Na'ima da take tsaye-tsaye tana riƙe da ƙugu tana faman cin cingam. Su Na'ima ne? Ga wuri zauna mana, ni ina ta waya ma ko sallamar ki ban ji ba. Na'ima ta ja wani dogon uban tsaki. Ba na zo ne domin in zauna ba, na zo ne na yi miki kashedi. Ta dakata tana girgiza kai kamar wata ƙadangare. Kashedin me kuma Na'ima, lafiya me yake faruwa? In ji Asma'u. Me kuma antin naki ta ƙara yi miki?
Asma'u ta ɗan saki fuska da fara'a, domin ita dai bata san masifa ne kata ba. Faɗa ba halinta ba ne. Saurara da Allah malama, Na'ima ta ce da ita ta hanyar ɗaga mata hannu, sannan ta ci gaba da cewa, na san duk abin da kike ciki. Na san komai, wato ke har kin samu matsayi da zaki hana ko kuma ki sa yaya Mas'ud ya wulaƙanta mutane saboda ke, saboda ana son shi kuma zan aure shi, to baki isa ba, kin yi kaɗan ki hana. Asma'u ta yi murmushi, Allah sarki. Kwantar da hankalinki kanwata, abin ba na faɗa ba ne, me kika yi mini ko kuma me kika tare da zan hana ya aure ki? Ko kin manta ne a ƙarƙashin yayanki nake aure, ban isa na hana shi wani abu ba sai dai in ni ya hana ni ko kuma ya hana kansa. Ki daina tada jijiyan wuya akan wannan magana, aure kuma nufi ne na Allah, har kin yi kin yi kin gama, Asma'u ba za ta hana ki ba, ba ta da iko ko kuma isar da za ta hana likita ya auro duk wanda yake muradi a ran shi kuma a faɗin duniyan nan, ballantana kuma ke da kike gudan jininsa da ta katse Asma'u ta hanyar ɗaga mata hannu. Ni dai na sha ina faɗa miki, idan kina cin ƙasa to ki kiyaye ta shuri, banza 'yar matsiyata kawai. Asma'u ta dafe ƙirji tare da zuba wa Na'ima ido kallon takaici. Na'ima, Na'ima, ne ce 'yar matsiyata? Ni kike kira da 'yar matsiyata? Ta tambaye ta cike da mamaki. Na faɗa miki, na ce miki 'yar matsiyata, ko kina da abin da zaki ne? Asma'u ta girgiza kai, ba ni da abin da zan yi, shikenan. Ni kuwa wace ce ni da har ma na isa na yi wani abu? Amma dai Allah zai ɗauki mataki, zai bi min haƙƙina. Allah kuma ya baki haƙuri. Na'ima ta tsaya tana kallon ikon Allah, tana kallon Asma'u ƙasa da sama, ita kanta ta san cewa babu wata makusa a jikin Asma'u, kuma duk inda ake neman mace, cikakkiyar mace, idan aka zo kan Asma'u dole ne a taka birki domin ta yi ta ko'ina. Aƙalla kuma a duba ta haɗu har ma da ƙari. Duk da zai ce duk kuwa hassadar da mutum zai yi mata akan Asma'u, to bai isa ya kushe ta ba, kyawun halittar ta yayi. Kuma ko da a kasuwan Allah isa ne aka sata, ta tabbatar Asma'u za ta kasance first class. Asma'u bata sake kallon ko da wurin da Na'ima take ba, sai ma tashi ta yi ta bar falon. Na'ima ta bi ta da harara, ta juya tana habaice habaicinta, ta nufi ƙofar fita daga gidan. Da Asma'u ta dawo falon, kunna TV kawai ta yi ta zauna ta ci gaba da kallonta. Tana kallon fim ɗin da ake nunawa a tashar NBC 2. A zahiri idan ka ƙare mata kallo za ka yi zaton hankalinta yana kan fim ɗin da ake nunawa ne, amma a baɗini ba haka abin yake ba. Tuntuni hankalinta baya wannan wurin, sai dai idanunta kawai da ta ƙura ga TV tana kallo ne. Ta daɗe da zurfi cikin tunanin da take na rashin mutuncin da Na'ima ta zo har gida ta yi mata. Da a ce tana son tashin hankali da fitina, to da za ta biye wa Na'ima su yi hayaniya, sai dai ba za ta taɓa hakan ba saboda ita da hankalinta, kuma ba ƙaramar yarinya ba ce ita da ƙuruciya take damun zuciyarta. Ko babu komai Na'ima ƙanwa ce a gare ta, kuma babu abin da za ta gwada mata, sai dai kawai ita da ta fita. Hakan ya sa ta tura mata aniyarta, don haka ne ma bata damu da abin da ta zo ta mata ba, illa dai kawai magana guda ɗaya da ta yi mata wadda ta tsaya mata a rai, wato da Na'ima ta ce mata ‘yar matsiyata. Wannan ita ce kalmar da ta fi damunta, domin cin mutunci ce babba wannan. A kwanakin baya ta gaya mata kalmar munafuka, shine bai ishe ta ba, yanzu har ma da ƙara mata da cin zarafi. Allah sarki, yau kuma ta zo ta ce da ita ‘yar matsiyata, nan gaba kuma kenan abin da za ta mata ya wuce hakan. Abin da ya fi damunta ba bai ma wuce maganar da ta faɗa ba, cewar za ta auri likita. To abin da take yawan so ta sani kenan, wai me ke faruwa ne? Dama tuntuni ta yi zargin akwai wata a ƙasa, tunda ta ga yadda lokaci guda Hajiya da ita kanta Na'ima suka sauya mata, abin ya ɗaure mata kai. To ai dama dai ruwa ba ta tsami banza, don haka ta daɗe da sani tana ji a jikinta akwai wani al'amarin da ake ɓoye mata, kuma ta san ko menene, komai daren daɗewa za ta ji shi. Ta kula a 'yan kwanakin nan, musamman ma tun dawowarsu daga Katsina, da take ganin Dr. Mas'ud bai cika walwala sosai ba. Tana lura da shi ne akwai abin da yake ɓoye mata wadda baya so ta sani, kuma abin yana ci masa rai, yana sa shi a damuwa sosai. To amma don me ba zai sanar da ita ba ko ma menene? Me yasa zai mata haka? Ko iyayen nasa ne suke so ya auri Na'ima Abin da yake yawo da hankalinsa kenan. Haka ta ci gaba da jero wa kanta tambayoyi kala-kala wadda ba ta da amsoshinsu, yayin da nema ɗan Hamza ba ne da su bare in ce zan bata. Asma'u ta yi ajiyar zuciya, sannan ta dawo da hankalinta kan tibin da take kallo. Haka ta wuni a wannan ranar ba ta da sukuni bare walwala a tare da ita. Kai dole idan ka ganta ma a lokacin zaka fahimci akwai wani abu a tare da ita da ke damunta, ko da kuwa bata faɗa maka ba. To sai dai da yake ta kasance mace ce mai matuƙar zurfin ciki da danne damuwarta akan abin da ke damunta, za ta iya dannewa ta yadda mutum ba zai fahimci damuwar tata ba. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a cikin littafin Umarnin Uwa, littafin Halima Abdullahi Kemashi. To mun dai ɗauko hanya domin mu fahimci umarnin me za a bashi, ya kuma umarnin zai kasance. Allah ka ba mu ikon yin biyayya ga iyayenmu. Da daddare tana kwance a gado har ta fara bacci, kiran wayar da aka yi mata ne ya tashe ta daga barcin nan wadda bata daɗe da fara shi ba. Jikinta babu ƙwari ta farka, ta kai hannu ta ɗauki wayar tare da duba fiskar wayar. Duk da dai ta kwanta tana cike da damuwa, amma hakan bai hana ta sakin fuska tana murmushi ba, tamkar a gabansa take. Dama ta san in ba shi ba babu mai kiranta a wannan lokaci, domin ƙarfe 12 na dare ta kusan yi wadda saura minti 10 kaɗai. Dr. Mas'ud ne. Ta kara wayar a kunnenta a hankali tana mai limshe idanunta cike da murmushi. "Hello my doctor, kana lafiya? Ya kake?" Ta faɗi haka muryarta a tausashe. Daga can ɓangaren shi ma ya tausasa nashi muryar, "My Husna, kin fara bacci na tashe ki ko? Ki yi haƙuri my Husna, so nake na ji muryarki." "Ayya my doctor, I miss you a lot. Ba ka yi bacci ba ne? Na san aiki ne ya hana ka ko?" "Wallahi kuwa Asma'u, gashi na gaji da yawa." "Ayya, very sorry, gashi babu wadda zai kula min da kai. Ko na biyo iska na zo ne?" Ya ji wani sanyi a ransa, shi ma jiya kamar ya rufe ido ya buɗe ya gan shi a gabanta. "To yaya aiki likita na?" "Aiki alhamdulillah. Rashin ki ne kaɗai dai abin da yake damuna. Na san ke ma kina cikin kewata ko?" Ajiyar zuciya ta yi tare da gyara kwanciyarta. "Kai ma ai ka san dole ne na yi kewar rashin ka. Ni dai don Allah ka dinga samun hutu sosai, ka dinga nutsuwa, kar ka dinga tarawa kanka aiki da gajiya da yawa. Ka ji ɗaya?" Muryarta a kwance. "Shikenan, kwantar da hankalinki, zan dinga yin abin da zan faranta miki ko a yaushe. To bari in barka, na san kana aiki yanzu." Asma'u ce ta faɗi haka. "Shikenan my head. Ina fata dai babu wata matsala ko?" "Babu." Abin da ta ce da shikenan a taƙaice. "Good, sai da safe." "Ok, kai bacci lafiya mai daɗi." Suka yi sallama. Maimakon ya ci gaba da rubutun da yake, sai kawai ya zabga uban tagumi, fara tunanin matarsa Asma'u. Muryar ta kaɗai idan ya ji yana samun nutsuwa a tattare da shi. A take kuma ya fara tsorata da abin da zai biyo baya. Ya san abin da ya bari na sabuwar rigar auren Ni'ima da iyayensa suke so su tursasa shi ya saka zai iya haifar masa da matsala ga iyalinsa. Sai a lokacin ya dinga jin haushin kansa, me yasa bai sanar da Asma'u halin da ake ciki ba? Ko da yake gani yake yi abin ba mai yiwuwa ba ne, bai ɗauke shi da muhimmanci ba, shi yasa ma yake ya gani bai dace ma ya sanar da ita ba. Kila hakan zai iya tayar mata da hankali ta shiga cikin damuwa. Shi kuwa abin da yake jinin faruwarsa kenan ga Asma'u. Idan akwai abin da ya fi son gani a tare da ita, to bai fi kwanciyar hankalinta da nutsuwarta a tare da ita ba. Kamar yadda Dr. Mas'ud ya tsinci kansa cikin tunani bayan gama wayarsu, haka ita ma Asma'u na tarar da ita ta samu kanta cikin wannan tunani na abubuwa daban-daban daban. Ta dinga tunanin mijin nan nata da irin son da ƙaunar da yake take yi masa, har tana ganin ma kamar ta fi son shi da damuwa, ta fi son shi da damuwa da shi. Duk da cewa kuwa ta tabbatar tana ɗaya daga cikin matan da suka yi sa'an samun nagartattun lafiyayyun mazaje. Samun miji kamar likita ga 'ya mace a wannan zamani ba ƙaramin riba da farin ciki ba ne. Domin kuwa ko mazan ma sai an tona a samu irinsa. Tana son shi, tana fatan kasancewa tare da shi, sai dai abu guda ɗaya ne da yake faɗar mata daga ba, haihuwa da babu a tsakaninsu. Wata rana Libabatu ta taɓa gaya mata cewa duk irin soyayyar da dangin miji suke ko iyayen miji suke yi masa, da yadda suke tarairayar ka, suke haba-haba da kai da kulawa da kai, da zaran ka wayi gari babu haihuwa tsakaninku, to wallahi wata rana sai sun tsine maka. Za ka ga takaici da wulaƙanci da baƙin ciki da ɓacin rai a gun dangin miji.
Ƙarshe idan ba sa'a ba sai sun lalata auren, domin tsabar tsana da za su yi wa mutum sai ta sa shi da kanshi ya nemi rabuwa da mijinsa. Duk irin so da shakuwa da ƙaunar da ke tsakaninsu, domin da wuya kowane irin mutum duk haƙurinsa, musamman ma mace da za ta iya juran takaici da cin zarafin wasu na cikin dangin miji, barin ma a juya mata baya a familin ɗin duka, sai ta rena kanta. Allah sarki. Sai ta zamo kamar mujiya a cikin tsuntsaye ‘yan uwanta. Fitar safiya da rana sai ta gagare ta, bare kuma har ta sha ruwa ta huta a gida. Sai dai fitar tsakar dare, ita ma a ɓoye za ta yi ta. Wannan kenan. A gefe guda Asma'u ce ta yi ajiyar zuciya, ta rufe idonta ta fara fatan kar Allah ya kawo mata wannan bakar ranar. Ranar da za ta rabu da Dr. Mas'ud. Idan haka ta kasance ba ta san yadda za ta yi da rayuwarta ba, shi ma ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba, ita ta fi kowa sanin haka. Da haka bacci mai nauyi ya yi sa'ar samun nasarar yin gaba da ita. A gefe guda kuwa washe gari haka ta tashi babu kuzari a jikinta, ta yi ayyukan gida. Zefi zefi doctor yakan kira ta a waya yana tambayar ta lafiyarta, ita kuma tana ƙoƙari ne kawai ta kwantar masa da hankali, don haka ko da akwai wani damuwar ƙoƙari take tana ɓoyewa saboda kar hankalinsa ya tashi. Bayan kammala abubuwan da take yi na cikin gida ne da 'yan gyare-gyaren da ba za su wuce shara da wanke-wanke ba, sai gyaran toilet da kicin. Tuntuni doctor ke fama da ita akan ya sama mata 'yar aiki, ta ce sam ita ma 'yar aiki ce, ba wai don maganar da ake yi akan cewa 'yan aiki suna ƙwace miji ba, a'a, ita ladan take nema gadan-gadan na gidan mijinta, don haka ta fi son ta yi wa mijinta komai da kanta. Saura minti 40 ya rage lokacin lecture ta a makaranta ta fara, don haka ta shirya ta fice. Bayan ta dawo ne, ba da daɗe da dawowa daga gidan dawowa gidan ba ma kanwarta Fatima ta zo, don haka suka zauna suna hira, sai kawai ta ji gidan ya mata daɗi domin Fatima na ɗebe mata kewa. Har sai da ta ji kamar ma kada Fatima ta tafi. Sai da aka yi sallar isha sannan Fatima ta yi mata sallama ta koma gida. Asma'u ta ɗauki Alƙur'ani mai girma ta buɗe ta fara karatu cikin ƙira'arta mai daɗi, muryar tana mai taushi, idan ka ji ta sai ta burge ka. Bata tashi daga karatun nan ba sai kusan ƙarfe 12 na dare. Tana tashi ta yi nafila raka'a biyu tare da yin addu'o'i wadda ta saba kafin ta kwanta. Da safe kuwa Dokto ya dawo da kwana 2 suka sake shiryawa suka wuce Lagos, ana bikin wani abokinsa. Wannan tafiya da suka yi kuwa Hajiya kamar za ta cinye shi da suka dawo. Rufe shi ta yi da masifa da faɗa, wai Asma'u ta mai da shi wawa, sai abin da take so yake yi. Yanzu ma ya daina zuwa gidanta saboda tana masa maganar auren Na'ima, to babu fashi. Yanzu da yake gabanta ya je gidan nan nata, to inda take shiga ba ta nan take fita ba. Yarinya sai kawai ta ci ta sha ta zauna babu wani abu, ta sha sanyin AC amma babu tas bare as. Ba zai yiwu ka dinga ciyar da katuwar banza ba, ka ji na faɗa maka. Doktor ya kalli mahaifiyarsa cike da mamakin waɗannan kalamai da take yi. Haba umma, bai kamata a ce da girman ku kuna irin waɗannan kalamai suna fitowa daga bakin ku ba. Ta tsare shi da ido. To sai daga ina kenan? Daga bakin ubanka za su fito? Sai ka dake ni ubana. Allah ya huci zuciyarku. Ya sunkuyar da kansa ƙasa. Shi kenan. Tun da haka ne ka je, na san matakin da zan ɗauka a kanka. Allah dai ya huci zuciyarku umma, ba ya kai ga haka ba. Ya sake faɗin haka. Lallai kan an ɗauko ta da zafi. To wani mataki za ta ɗauka a kansa? To mu je zuwa dai. Yo in ma banda aikin banza aikin hofi, wai a ce mutum ka zama sakare shashasha sauna ka zauna da mace babu haihuwa, sai dai duk irin abin da take so shi za ta ci, shi za ta yi sutura, sai wadda take so za ta sa. To wallahi ba zai yiwu ba, ka ji na faɗa maka. Sha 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 kawai. Allah sarki, har ya bani tausayi. Haka dai ya ci gaba da bata haƙuri, sai faman masifa take. A ƙarshe dai tashi ya yi jikinsa duk a mace, ya mata sallama bayan ya ajiye mata 20,000 ya gaba ya fice daga gidan ya barta. Allah sarki. Haka ya ci gaba da bata haƙuri, sai faman masifa take. A ƙarshe dai ya tashi jikinsa duk ya yi sanyi a mace, Ya mutu ya mata sallama bayan ya ajiye mata rafar kuɗi ɗauri guda 'yan ɗauri guda na ₦20,000 ya yi gaba. Takaici ya sa ta bi kuɗin da kallo, da dai kamar ba za ta ɗauka ba. Amma da yake kuɗi abin so ne ga kowa, sai gashi ta yi wuf ta dafe su har tana ɗan washe baki, ta miƙe ta shige ɗaki. Naira maganin wulaƙanci. Allah sarki, ko wannan kaɗai ya mini daɗi. Na haka nake cewa alhamdulillah ala kulli halin. A nan na kawo ƙarshen littafin Umarnin Uwa, littafi na ɗaya. Zan dakata a nan, zan dasa aya, sai dai mu haɗu a littafi na biyu wadda tare suke da ɗan uwan shi. Ku nema kawai ku sha labari. Ni dai tare suka fito daga gare ni. Daga ɗan Hamza, na bar ku lafiya.